A ci gaban Mammalia, muna da neck. Neck ɗin shine ya connecting ɗin head ɗin da trunk ɗin jikinsa kenan. Shi trunk ɗin yana carrying ɗin four muscular limbs ne. Each side of the trunk has one forelimb da kuma one hind limb. Su forelimbs ɗin are shorter than the su hind limbs ɗin. Kowane hind yana ending in five digits. To 'yan yatsu biyar kenan, with claws, wanda yake kuma da farata na fiƙa. Underneath the trunk kuma shine akwai belly, ciki kenan. In female adult, there are two rows of mammary glands. Akwai nonuwa guda biyu, rows a jere, wanda kowanne ya ending up in a teat, T-A-A-T, from which the young ones obtain milk. Ta inda 'ya'yan suke shan milk. Below the tail kuma ana samun anus, ƙarƙashin bindinsa suna da anus inda ake bayan gida kenan. Shi male genital organs ya yi consisting in testis da penis. Testis ɗin is covered scrotal sac, wato fatan 'ya'yan maraina kenan, wanda ya hanging from the body. Shi tail ɗin is long and thin kuma is covered with scales. The tail helps the animal in balancing during movement, yana taimakawa wajen movement. Wannan shine ƙarshen samfur ɗin da muka yi dabbobi a classification ɗinmu na vertebrata da invertebrata, wato kingdom Mammalia da kingdom Plantae. Yanzu ga tambayoyin darasi ɗin, sai ya zamana cewa ɗalibai sun yi ƙoƙari sun amsa shi. A tambaya ta farko aka ce, "Draw a clearly labeled diagram A na bacterium, B na filamentous alga, sannan C, state five difference between Spirogyra da kuma a name fungus." Kowane fungus ka iya wanda ka ga dama ka faɗe shi. Kaga mun ce akwai irin su yeast. Two, describe the structure of mucor, wanda shi ma fungus ne, ko any other mold fungus. B, why is mucor regarded as a plant? Me yasa ake ɗaukar mucor as a plant? Number C, why is Euglena considered to be an organism that shares both plant and animal characteristics? Me yasa ake ɗaukar Euglena a matsayin halitta ce wacce take da siffofi na plant da kuma na animal? Sannan number three, what are the characteristics of the following group of organism? Menene halayen waɗannan halittu ɗin haka? Za ka iya ba da example a each. Algae, fungi, mosses, ferns da kuma flowering plant. Sai B, state four differences, bambanci guda huɗu kenan tsakanin Coelenterata da flatworms. Kuma kowanne ka ba da example. And then number 4A, what are the principal features of the following group of organism? Menene mafi fitowar halayya ko siffofi na waɗannan organism ɗin? Akwai Coelenterata, akwai fish, akwai amphibians, akwai reptiles, akwai birds da kuma mammals. Sai B, how do the features of fish amphibians illustrate evolutionary trend in their method of respiration da movement? Wato yadda fishes da amphibians irin su kwaɗi da kifaye ka nuna yadda suka evolution ɗinsu ya gudana a ɓangaren respiration da movement. Sannan number five, state the characteristics of roots. Menene characteristics na root? Sai B, name four type of modified root. Ka ambaci ko ka kawo wato nau'o'i guda huɗu na modified root and state how such modification are useful to the plant. Ka faɗi yadda shi wannan modification ɗin ya zama yana da fa'ida ga
amfani ga plant.
Number six, shi tendrils, thorns da kuma spines Modified stem ne. A, sai ka faɗi one plant da ake samun wa'innan structures ɗin na tendrils da thorns da spines. Sannan B, sai ka stating ɗin function of these structures to plants. Sannan C, what is the importance of stems to plants?